ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Sultan Bello, domin ci gaba da karatu cikin littafin Al-Akhdari, littafin fiqh da aka wallafa shi akan mazhab na Imam Malik ibn Anas. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da fahimtar da mu ya kuma amfanar da mu da ilimin da yake cikin wannan littafin. Kamar yadda muka sani, karatun fiqh umurni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake cewa: "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din." Me zai sa ba za a samu wata al'umma ba daga cikin, ba za a samu wata jama'a daga cikin kowace al'umma, lokacin da mutane suka tafi suna yaƙi ko suka shagaltu da wani abu na daban, su su tsaya su zurfafa ilimi a fiqhu? Kun ga ayan nan ta zo a cikin Suratul Tauba. Suratul Tauba kuma sura ce da Allah yake ta bamu labari akan yaƙi. To sai Allah yake cewa ba kawai nan ake so musulmi duka su karkata su tafi ba. Ana so lokacin da wasu suka karkata suna yaƙi, wasu kuma su shagaltu da ilimi, su zurfafa ilimin fiqhu. Wal yunziru qaumahum idha raja'u ilayhim, sannan kuma su yi gargaɗi wa mutanensu a lokacin da suka dawo zuwa gare su, la'allahum yahdharuna, domin su ɗauki saunarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din." Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi, yakan fahimtar da shi fiqhu, sai ya gane wannan addinin. Haka yama dan baffansa Abbas, Abdullahi ibn Abbas, ya masa addu'a ya ce: "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Allah ka fahimtar da shi addini, ya iya fiqhu, wa 'allimhu ta'wil, kuma ka sanar da shi fassarar Alqur'ani. Da haka muka fahimci cewa lallai wannan ilimi na fiqhu ilimi ne mai muhimmanci matuƙa. Kuma a ƙarshen zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗauke ilimi, zai saukar da jahilci, har sai ya zamto babu sauran malamai da suka fahimci addini yadda ya kamata, sai mutane su riƙi jahilai a matsayin malamai, sai su yi musu fatawa, sai su ba su amsa da jahilci, su ɓata su ɓata. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa: "Saboda haka ne nake horon ku da ku yi riƙo da tsohon ilimi, alaikum bil atiq, ku yi riƙo da tsohon ilimi." Wannan ilimi da muke karantawa ilimi ne tsoho, ba sabon ilimi ba ne. Sai dai da al'umma suka nisance shi, sai ya zamto in ana karanta shi sai ka dinga ji kamar ana faɗan wani baƙon abu, bayan shi ɗin ne asalin ilimi da yake da ɗaɗɗan ilimi. Mun fahimta? Yanzu ka zo kana sabbi a cikin al'umma, sai mutane su dinga gani kamar ka zo da wani baƙon abu, bayan kabdin da suke shi ne baƙon. Haka nisa, an yi nisa da ilimi. Wannan ilimin shine tsohon ilimi, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce mana: "Alaikum bil atiq", ku riƙo da tsohon ilimi. Allah ya ba mu iko riƙo da wannan ilimi. Wannan littafi ya shahara da kyautata bayani, musamman a babin sahu. Babin sahu kuma babi ne mai muhimmanci a sallah. Kusan babu ma babin da ya kai shi muhimmanci, saboda shi ne babin da yake koya ma yadda kake gyara sallah. Al-Imam al-Qarafi ya ce: ittafaqa al-ulama, malamai sun ittifaki cewa kusantar Allah subhanahu wa ta'ala da sallar da aka samu matsala a cikin ta, sai aka gyara ta, aka miƙa ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma aka wadatu da ita wannan sallar, to wannan sallar ita ce Allah ya fi so, saboda mutum ya yi wurgi da ita ko kuma ya miƙa ta kuma ya ce bari in sake wata. Allah ya fi son wacce ka gyara ɗin. Wannan littafi yana koya mana yadda ake gyaran sallah. Satin da ya gabata mun yi karatu a babin farillan alwala, ko? Mun ga cewa farillan alwala guda bakwai ne. Niyya ita ce farilla ta farko, wanke fuska farilla ta biyu, wanke hannuwa zuwa gwiwar hannu, almirfaq, tare da gwiwar hannu a maza, kamar yadda dai muka yi karatu, ko? Sannan mashur ra'si, shafan kai, da wanke kafafuwa ilal ka'abaini, tare da idan sawu, waddalku, da cuccuɗawa, wal fauru, da kuma yin wannan alwalan nan bai ɗaya, shine almuwalatu, wata Daga wannan aikin ka sadar da shi da aiki na gaba ba tare da ka shigo da wani abu da ba aikin alwala ba ciki, shine alfawru. Yau insha Allah za mu tashi akan sunnonin alwala. Wanda ya ce mana wa sunanuhu, sunnonin alwala: ghaslul yadaini ila al-ku'aini, wanke hannuwa zuwa wuyan hannu, nan shine kuwa, zuwa wuyan hannu, inda shuru'i, yayin fara alwala, wal madmadatu, da kurkure baki, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa a hanci, wal istintharu, da fyacewa, wa raddu mashir ra'si, da dawo da shafan kai, wa mashul udunaini, da shafan kunnuwa, wa tajdidul ma'i lahuma, da sabunta ruwa domin shafan kunnuwan nan, wa tartibu bainal fara'idi, da kuma jerantawa tsakanin ayyuka na farilla da suke cikin alwala. To ga sharhi, malam ya ce wa sunanuhu, sunnonin alwala. Sunan shine jam'u sunnatin, jam'i na sunna. Kun fahimta ko? Wa sunnatu lughatan, ita kuma sunna a yare, a larabci, in balarabe ya ce ma sunna, at-tariqatu, yana nufin hanya. Wannan hanyar nan kuma khairan kanat am sharran, hanyar alkhairi ne ko kuma hanya ne wacce ba ta alkhairi ba, duka balarabe yana kiranta sunna. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil islam sunnatan hasanatan, duk wanda ya assasa wani tafarki a musulunci mai kyau, to aka yi aiki da wannan abun nan da ya assasa bayan shi, to yana da ladan wanda ya aikin ba tare da Allah ya tauye ladansu da komai ba. Haka kuma wanda ya assasa wani mummunan abu, aka zo aka yi aiki da wannan abun bayan shi, to duka laifukan waɗanda suka yi aikin nan, duk zunubin aikata wannan laifin nan da wanda suka yi bayan shi suka aikata, yana da wannan laifin commission. Bari ba ku misali. Kun ga Qabil dan Annabi Adam da ya kashe Habila ko? To duk wanda ya zo ya kisa bayan shi har duniya ta tashi yana da commission ɗin zunubi. Kun ga tashin hankalin assasa barna kenan. Duk wanda ya zo aiki da ita bayan ka, to kana da wannan zunubin nan. Kishiyar sunna a cikin istil a wajen usul, wa malaman usul kuma suka ce sunna shine aqwaluhu sallallahu alaihi wa sallam, maganganun manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa af'aluhu, da ayyukansa, wa taqriratuhu, da kuma abubuwan da aka yi a gabansa bai hana ba. Wannan shine sunna. Malaman hadisi kuma suka ƙara wa sifatuhu, har da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce daga cikin siffar shi kaza, to shi ma wannan sunna ne a wajen malaman hadisi. Wa amma fi istilahi ahli al-madhhab, a wajen malaman fiqh na mazhabin suka ce sunna, in muka ce sunna, ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, shine abin da annabi ya aikata, wa azharahu fi jama'atin, sannan ya bayyana shi cikin mutane, wa wazara alaihi, ya doge akan aikata wannan abun nan, amma kuma walam yadulla dalilun ala wujubiha, babu wani abu kuma na dalili da ya zo nuna cewa wannan abu duk da annabi ya doge yana aikatawa, ba wani abu da ya zo nuna cewa wajibi ne. Kun fahimta ko? Wannan shine sunna. To akasin sunnan nan shine bid'a. Bid'a. Al-Imam Shatibi, babban malami daga cikin malaman Malikiya, yana da wani littafi da ake ce masa Al-I'tisam. Wannan malamin na Al-Imam Shatibi, har Albani sai da ya ce dukkan mutane in dai wajen sanin bid'a ne, to iyali ne ga Shatibi. Ko fahimci magana? Kaga wanda zai ce ma bai bin mazhab, ya kai shi da ya zama wannan ka ce kana koyi da su ko? To har shi ya ce in ana maganar sanin bid'a, to sai dai a biyo bayan Shatibi. Kuma Shatibi ɗin nan ba ash'ari ne, saboda haka idan kai ɗan ɗariƙa ne za ka iya cewa naka ne, za ka iya cewa naka ne shi. Amma babu wanda ya shahara da yaƙan bid'a kamar Shatibi.
Wannan littafin nasa a cikin al-I'tisam yake cewa al-bid'atu, menene ake cewa biɗa? Yace tariqatun fi dini muhtara'atun, ita ce duk wata tafarki, wani tafarki a addini da aka kirkiro shi, tubahi shari'ata, tana kama da shari'a. In ka ganta zaka ce kai, wannan abun ba addini ne, amma yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala. Abinda ake nufi kuma da bin wannan tafarkin shine kaiwa makwara wajen bauta ma Allah. Wanda yake maulidi, in ka same shi ka ce masa, me yasa kake maulidi? Shi murna da haihuwan annabin shine ya zama matsala. Karatun Alƙur'ani da muke yi in mun je wajen, karanto hadisai da suke nuna halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam muke yi in mun je wajen maulidi, ko ba shi ba ne? To shi wannan abin ne ba kwa so. An ka kan duba karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen taron, ba abu ne da yake kama da addini ba. Shine ma'anan magana Shafi'i din da ya ce tariqatun fi dini muhtara'atun tudahi shari'ata, tana kama da shari'a an ka ganta, amma an ce kama da wane. Sai aka tambayi Malik, mece ce biɗa? Dan Fodiyo ya kawo a cikin Hisnul Afham, menene biɗa? Sai ya ce qala al-Imam Az-Zarruq. Imam Az-Zarruq ya ce ita biɗa, yadda aka sanya tambaya, shin abu ne ga shi nan za a iya neman masa matsuguni a shari'a, za a iya neman masa dalili a shari'a, tunda yana da dalili a shari'a shikenan ya zama sunna. Sai Malik yake cewa duk wani abu da magabata ba su yi aiki da shi ba, ko da yana da dalili da za a iya masa dalili a cikin shari'a, ya zama biɗa, ya zama biɗa. Shi yasa da wannan babu mazhab ɗin da take kamar da Ibn Salah yake cewa kana mazhabu mazhab ahli al-haqq min ghairi biɗa, ko mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne, babu biɗa ko kaɗan a ciki, saboda ya riga sa filta, ba za ma ka iya ƙirƙiro wani abu ba duk yadda ya kama da musulunci. Malik yana da wata rariya, sai ya ce magabata sun yi aiki da shi. Ya ce saboda ba su bar yin aiki da shi ba sai don wani abu da suka sani a ciki na matsala. Saboda haka yau in ka zo ka ce kana maulidi, ko ka ce kana wazifa, kana zikirin juma'a, aka tambaye ka mai dalili, sai ka ce a gashi cikin Qur'ani Allah yake cewa fa idza qudiyatis salatu ko fantashiru fil ardi, in aka idar da sallan juma'a ku watsu a doron ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga cikin falalan Allah. Sai Allah ya ce wadhkurullaha, ku ambaci Allah kuma ambato mai yawa. Wannan ba dalili ba ne? Amma sai Malik sai ya ce to sahabbai sun fahimce shi haka yadda ka fahimce shi, mu zo da yamma mu sa farin kyalle muna la ilaha illallah, haka sahabbai sun aikata shi haka, zai ce ma me? Zai ce a'a. Tabi'ai sun aikata, zai ce ma me? Tabi'u tabi'ina sun yi wannan abun da kake yi, zai ce ma me? Ko shi ke da biɗa izuwa Malik. Da wannan ne mazhaɓin Malikiya ta kuɓuta daga biɗa, ba biɗa ko ɗaya, ko ɗaya. Saboda haka duk wani wanda ya ce shi ɗan ɗariƙa ne ya saurari al'imamu Shafi'i, saboda ba ash'ari ne, ba wahabi ne, ba ash'ari ne. Yasa na ga wani ya kyauta yake cewa yana so ya ga ranar da za a sa wannan littafin nan ana karantar da shi. Sai al-I'tisam a sa a karantar. Maganar sittu Shawwal ɗin duka ya kawo a ciki, har maganar maulidi sai ya yi a ciki. Saboda haka ita sunna bin magabata shine mai risala ya ce wani wa fi ittiba'i as-salaf as-salih an-najatu, tsira tana cikin bin magabata na ƙwarai.
Domin su ne jagorori fi ta'wili ma ta'awwalu, cikin fassarar abin da suka fassara, ba za ka iya wata fassara ba sai tasu. Su ne jagorori cikin istinbatin ahkam, hukunce hukunce ba ka iya cirowa sai wanda suka ciro. Wa idha ikhtalafu fil furu'i wal hawadith lam yukhraj an jama'atihim. Haka ya ce in suka yi saɓani kuma a wata mas'ala far'iyya, to ba a fita daga cikin sabanin su, a cikin sabanin su za a samu inda za a tsuguna. Kun fahimta? Saboda haka duk inda kuka bid'a ta shigo ko, to karambani ne ya janyo ta. Amma yau muka riƙe mazhabin mu, muka riƙe mazhabin nan da kuke gani, kana zuwa dan dariƙa, ka yadda da mazhabin Malik? Zai ce na yadda da mazhabin Malik. Dan izala fa, na yadda da mazhabin Malik. To daga yau duk abin da baya ciki duk mu haƙura da shi, shikenan, ba wata bid'a kuma, ba wata bid'a. Ina fata mun gane karatu cikin sauƙi. Shine bayanin da malam yake kuma ne yake cewa a riƙe mazhab ba wani abu ba ne ba fa, kana riƙewa shikenan kaya ki bid'o'i dukkan su. In ka karanta farkon muqaddimar risala, a farkon muqaddimar risala ya warware ma matsalan ka da kake da shi da ƴan ɗabi'u, ya warware ma matsalar da kake da su da ƴan shi'a, saboda ya gaya ma ya ake yi da sahabbai da suka samu matsala tsakanin su. Ya ce ma al-imsaku amma shajara bainahum, kowa ya kame harshen shi daga abin da ya faru tsakanin su, sannan kuma kada a ambace su sai da abin da yake mai kyau. Ka magance shi a kuma ka magance ba, ka magance. Sannan duk wani aiki kuma ya ce ma magabata ake dubawa, ka magance yan ɗari ko baka magance ba? To amma idan ka ce a'a, ku zo ku kawo mana hujjanku na yin abu kaza, za su kawo ma hujja, za su kawo, suna da wani hadisi da za su iya laɗewa, ko suna da wata aya da za su iya laɗewa su mata fassara. Sai ka ce baka yadda ba, to kai waye? Kun gane matsalar? Kai waye? Su in ka ce Malik bai yadda ba, Allah ya ba wa Malik wani girma da daraja a cikin zukatan mutane. Haka Abu Hanifa, haka Ahmad, haka Shafi'i. Amma kai iya mutanen da suka yarda da kai ne kake da daraja a idonsu. Ko fahimci hikima? Saboda haka in kuka ɗaure al'umma gaba ɗaya da waɗannan mutane hudun nan, shikenan kun gama. Ta fassara aya sai ce a to ai baka fi, in larabci mutum yake da shi, larabci shi yake ji, sai a ce to ai baka fi Malik larabci ba ko? Shin ya fahimci ayar nan haka yadda ka fahimta? Shikenan. Na'am. Su ma mazaje ne, su ƴan daudu ne, ƴan daudu ne su, ba wani namiji yanzu da ya rage a ilimi, babu, ba wani namiji. Malik da ya zo ranar Idi, an gama Idi an tashi daga masallaci, sai ya ce bari in je gidan Nafi. Ya ce yau na san rana ce da yake keɓanta, babu baki, babu wasu, zai samu ya ɗan huta. Da ya je gidan shi sai ƙwanƙwasa, sai baiwarsa, sai ce wa baiwarsa, je ki duba wane ne. Da ta je ta duba sai ta ce mai ai Nafi ne, Malik ne. Sai ta ce ki ce masa ya shigo. Da ya shigo sai Nafi yake tambayansa, me ya kawo ka ne? Na san kamar daga masallaci kake direct, baka waje gida ba, bar a kawo ma abinci. Sai Malik ya ce ai ni ban buƙatar abinci. To me ya kawo ka? Sai ya ce na zo ne ka karanta min hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to fito da allonka. Malik ya fito da allo, Nafi yana karanta masa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sai da ya karanto masa hadisai 40. Sai Malik sai ya ce masa zidni, ƙara mun. Sai Nafi ya ce a'a, ban ƙara maka sai ka haddace waɗannan. Sai Malik ya ce ai na haddace su. Sai ya ƙwace allon nan daga hannun Malik, sai ce to karanto. Sai Malik ya karanto su yadda ya faɗa masa, 40 a take ya karanto su yadda ya faɗa masa. Sai ya ce masa izhab fa innaka min aw'iyatil ilmi, tashi ka tafi, kana daga cikin wanda da su Allah zai preserving ilimi. Wannan ne zaka ce wai kai namiji ne irin shi?
Karambani ne kawai da son rigima da son nuna mutum shi wani ne. Kun fahimta? Kamar yanzu ne ni maimakon zan karanta muku maganganun magabatan nan, sai ni ma yanzu in ce muku in dinga karanto hadisai ina istinbati saboda in nuna muku na makkalu a ilimi. Shine fa, ba wani abu ba ne, kowa yana so ya nuna kansa ne. Kun fahimta? Ba ka buƙatar sai ka yi haka. Akwai wanda makaranta nawa ne yau a zamanin nan da kwaikwayon makaranta da suka shahara suka yi suna suke cin abinci? Kowa ga wannan. Allah ya dace da mu. Saboda haka wannan ita ce sunna, kishiyanta bid'a. Wannan mazhabin namu ba abin da yake yaƙi da shi kamar bid'a. Shi yasa ko an rawaito hadisi sai Malik ya ce a tsaya tukun mu duba mu gani magabata sun aikata, saboda zai yi an soke hadisin ba aiki da shi. Amma ya za ka yi ka gane? Sai ka duba sai ka gani. Misali, Anas bin Malik yake cewa da al-qunut ya kasance ne ana yi a sallar magriba da sallar asuba, amma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sai ya ci gaba da yi a sallar asuba. Yanzu za ka iya samun kenan hadisin da ya nuna ana alqunut a sallar mai magariba, amma ya za ka gane an soke? Sai ka duba ka ga Abubakar ya ci gaba da yi, Umar ya ci gaba da yi, Usman ya ci gaba da yi. Shine mustamirrul ahkam. In ka duba za ka ga a ba sa yi a sallar asuba kawai suke yi. To yanzu ka zo ka dinga yi a sallar magriba bid'a. Ko fahimci karatu? Allah ce maka mana. To sunna ta farko ita ce ghaslul yadaini ila al-ku'aini inda shuru'i, wanke hannuwa. Mutum idan ya zo zai fara alwala ya wanke hannuwansa zuwa wuyan hannu. Wanke hannuwa zuwa wuyan hannu lokacin da zai fara alwala. Mun fahimta ko? To wannan sunna ne. Misal ya ce ya kunu qabla kulli fi'lin inda al-imam Malik wa julli ashabihi. Wannan ana yin shi ne kafin a yi komai, kafin a yi wani aiki a alwala. Mutum ya zo zai alwala zai fara wanke hannunsa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, kada ya shigar da hannunsa cikin abin mai alwalansa har sai ya wanke su. Kun fahimta ko? Saboda ɗayan ku bai san ina ne hannunsa ya kwana ba. Saboda haka lokacin da ka zo alwala, wannan wanke hannu ɗin nan da ake yi sau uku ko sau uku uku, wannan sau uku, wannan sau uku. Mun fahimta? To sunna ne hukuncin shi. Mun fahimta ko? Na biyu, almadmada, kurkure baki. Shine khabkhabatul ma'i fil fami. Mutum ya sa ruwa a bakin shi sai ya jijjiga a cikin bakinsa, ya tuttura ruwan lungu lungu lungu. Shine khabkhabatul ma fil fami. Thumma majjahu, sai kuma ne sai tofar. Kun fahimta? Sai tofar. Shine a shari'a ya ce mana wala yushtaratu kaunul idkhali fil bil yadi. Ba a yi sharaɗi cewa sa ruwan a baki sai ya zanto da hannu za ka ɗibo ka sa ba. Falau fataha fahu mathalan, da mutum yanzu zai zo ya buɗe bakinsa a babu misali, fa dakhala fihi al-matar, sai ruwa ya shiga. Ana ruwan sama sai ka buɗe bakinka kana alwala sai ruwa ya shiga. Ko fahimta? Hasalat sunna, to sunnar ta faru na zuba ruwa a baki. Amma ba an ce in ka zuba a bakin kuma ka kurkure ba sannan sai ka tofar. To yanzu wa in sharibahu, da za ka shanye ruwan, aw tarakahu sala min famihi, ko kuma da za ka kawai buɗe bakinka haka ruwan ya mai ya fita da kanshi. Mun fahimta ko? Fala yujzi'u, to na bai wadatarwa, baka yi sunnar ba. Ba a sharɗanta cewa shigar ruwan sai ya zanto ɗebowa da hannunka ka zuba a cikin baki ba, ba a sharɗanta wannan ba. Amma sharaɗi ne sai ka kurkure, sannan kuma sai ka furzar da shi, ka zubar da shi da kanka. Ina fata kun gane. Wannan shine abu na biyu, kurkure baki. Na uku, alistinshaqu, wa huwa jazbul ma'i bi nafsihi ila dakhili anfihi. Shine mutum ya ja ruwa da numfashinsa zuwa cikin hancinsa. Kenan Yana daga cikin kuskure in mutum ya zo alwala, idan ya ɗiba ruwan da hannunsa sai ya sa haka, ya tura ruwan da hannunsa a hancinsa. Abin da ake nufi da istinshaq shine in ka zo sai ka ne ka yi sniffing ɗin ruwan, ka ja shi da numfashin ka ya shiga cikin hancinka, shine shaƙar ruwa. Ba in ka ɗibo ka zuba a hancinka ba. Ina fata mun gane karatun. In ka ɗibo ruwa a hannunka sai ka ja shi da numfashinka, bi nafasihi, da numfashin mutum. Shine ce fa in dakhala min ghairi jazbin bi an wada'a anfahu ala al-ma'i fa dakhala fihi la yakunu atiyan bis sunnati. Inda mutum zai zo ya zuba ruwa kawai a hannunsa sai ya sa hancinsa kawai ya zuba haka, bai aikata sunnar ba. Sunnar shine mutum ya ja ruwan da numfashinsa. Ina fata mun gane. To ga wata fa'ida yake ce mana wa adadul warafat bi fi'li al-madmadati wal istinshaq sittatun li kullin minhuma thalathatun afdal. Abin da yafi kamar yadda yake a cikin Muktasar ya ce wa fi'luhuma bi sittatin afdal. Mutum yayi kurkure baki da shaƙa ruwa da kwarfa shida shine abin da yafi. Watan baki ka masa uku daban, sannan hanci shi ma ka masa uku daban. Ko fahimta? Ka kurkure baki, ka ɗiba sau ɗaya, ka ƙara ɗiba, ka kurkure, ka ƙara ɗiba, ka kurkure uku ko? Sannan shi ma hanci ka ɗiba ka ja ka fyace, ka ɗiba ka ja ka fyace, ka ɗiba sau uku. Kaga kayi uku wannan, kayi uku wancan, nawa kenan? Shida. Shine abin da ya fi a mazhab, shine aikin mu, shine abin da mutanen Madina suka fi aikatawa, sunnar da suka fi aikatawa ke. Mun fahimta ko? Amma babu laifi dan mutum kuma yayi da kwarfa uku, ya ɗiba ya zuba a bakinsa ya kuma shaƙa. Mun fahimta? Ya ƙara ɗiba ya kurkure baki ya shaƙa. Babu laifi dan mutum ya yi da kwarfa uku, amma abin da ya fi shine da nawa? Da shida. Mun gane ko? Sunna ta huɗu, al-istinthar. Shine ce mana jazbul ma'i min al-anfi bin nafasi hala kaunihi wadi'an as-sababata wal ibham min yadihi al-yusra ala tarafi anfihi. Mutum ya tunkuɗo ruwa daga hancinsa da numfashinsa shine ake ce tace ruwa. Ko fahimta? Ta ce mutum ba lokacin da ka ja ɗin zuwa hancinka ko, to sai ka ɗauki al-ibham, wannan babban yatsan nan, da wannan as-sababa, yatsar da ake tafiya da ita amma na hannun hagu, sai ka sa haka a hancinka, sai ka fyace, ka tunkuɗo ruwan da ka riga ka ja ɗin nan da numfashinka, sai ka fitar da shi. Haka ake fyace ruwa. Mun gane ko? Yawwa. Kun ga duka numfashi ne ke aiki, ja da fyacewa duka da numfashi ake yi. Amma kuma aka ce mana mutumin da yake bai da azumi, muktasa, mutumin da yake bai azumi shi ana so ya kai makura wajen jan ruwa. Kun gane? Amma mutumin da yake azumi fa sai ya yi kaɗan, saboda in ya je ja ya wuce to azumin shi ya lalace. Idan azumin farilla ne zai ci gaba da kama baki, amma zai rama bayan Ramadan. Idan kuma azumi ne na nafila, shi kenan zai ci gaba da azumin, amma kuma babu ramawa. Mun gane? Sunna ta biyar, raddu mashir ra'si, dawo da shafan kai. Ba mun ce farilla ba ne shafan kai daga muqaddam a wannan inda gashi yake fitowa, mutum ya shafa kai ya tafi baya ko wajibi ko? To dawo da shi ɗin nan shi kuma sunna ne. Mun fahimta ko? Dawo da shafan kai din shine sunna. Ilal mahalli alladhi ba da minhu, daga inda ka fara zaka dawo da shi har sai ka zo inda ka fara shafan. Mun gane ko? Wala yusta'malu fihi ma'un jadid, amma shi ba amfani da sabon ruwa. Wannan ruwan da ka ɗauka hannunka, da ka taɓa ruwan nan ka tafi da hannunka, to shi wannan ruwan dan shi nan da yake hannunka da shi ne zaka dawo. Ba za ka ce wai ka ɗibe shi haka ka tafi sai ka ƙara taɓa ruwa ka ce bari ka ƙara dawo shi, a'a, ba a haka. Da wannan ruwan da ka yi na farkon da shi zaka dawo da shi. Ina fata mun gane.
Sunna ta shida, mashul udhunaini, shafan kunnuwa. Shafan kunnuwa ta hanyar sanya wannan yatsan sababa ɗin nan a cikin sakab, cikin wannan ramin simahul udhunain, cikin ramin kunnuwa. Ita kuma ibham, wannan manyan yatsukan su ko suna mai suna waje haka, sai mutum ya tafi da su ya dawo da su, haka ake shafan kunne. Kun gane ko? Zahirihima wa batinihima, wajensu da cikinsu. Nan wajen waje, nan kuma ciki, duka mutum zai shafa duka, ya tafi da shi haka ya dawo da shi. Mun gane? To shi ma yin haka ɗin sunna ne. Na bakwai ya ce tajdidul ma'i lahuma, sabunta ruwa domin shafan kai da kunnuwa. Watan idan mutum ya taɓa ruwa ya shafi kansa ya je ya dawo, to sunna ne ya ƙara taɓa ruwa na kunne. Kun gane? Sunna ne ya ƙara taɓa ruwan da zai shafi kunninsa da shi. Na takwas ya ce mana at-tartibu bainal fara'idi, jerantawa tsakanin farillai lokacin da kake alwala. Farilla ta farko ita ce mai fuska ko? A cikin gabbai ba farillan alwala na farko ba. Farillan alwala na farko niyya ko? Sannan wanke fuska. To wanke fuska ɗin nan, daga wanke fuska sai mai sai wanke hannu. Saboda haka Allah ya jera su a Qur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sannan kafa. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. To a yanda suka zo ɗin nan, jeranta su aka ɗin nan sunna ne, saboda adafi aka dinga yi a ayar da a ce cewa Allah ya yi allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum fa aydiyakum, inda ya sa fa'un fa'un fa'un, to da zai zama wajibi ne. Mun gane ko? To amma tunda da wawun aka dinga adafi, shi yasa ya zama sunna. Wa man nasiya fardan min a'da'ihi, malam ya ce mana duk wanda ya manta da wata gaba ta wajibi a gaban alwala, mutum ne yake alwala sai ya manta bai wanke fuska ba. Fuska wajibi ne ko? Wajibi ne wanke fuska. To mutum ya zo yana alwala sai ya manta bai wanke fuskarsa ba. Kun ga nasiya fardan min a'da'ihi, ya manta da wata gaba da wanke ta wajibi ne daga cikin gabbansa ko? To malam ya ce fa in tadhakkarahu bil qurbi, idan ya tuna cewa a ashe ban wanke fuska ba, bil qurbi nan kusa, za mana bayani a sharhi menene ake nufi da qurba, nan kusa, fa'alahu, to ya aikata wannan gaban nan da ya manta ko ya cire ta bai wanke ba, wama ba'dahu, da kuma abin da yake bayan shi. Idan har ya tuna bil qurbi, bil qurbi shine yana nan a wajen ko kuma gabansa ba su bushe ba. Kun fahimta? Wasu malamai suka ce kuma abin da ake nufi da alqurb shine ya zamto a al'adance in an tambaye shi daga yanzu da ka tuna cewa baka wanke fuskan ba da zuwa sanda kai alwalan lokaci ya ja. In a al'adance zai ce a ai yanzu yanzu ne alwalan nan, to alqurb kenan. Idan kuma a al'adance zai ce a ai na dan jima da yin alwalan, to lokaci ya ja kenan. Ko fahimta? To shine mallam ya ce mana to mutumin da ya manta da wata gaba ta farilla bai wanke ta ba, sai ya zo ya tuna nan kusa, to fa'alahu, sai ya zo ya wanke wannan gaban, wama ba'dahu, da abin da yake biyo bayan gaban kenan. Mutum ne yana alwala sai da ya zo kafa, sai wani ya ce a wani alwala kake yi? Sai ce eh, to ya aka yi daga fuskar ka ba ruwa? Kun ga ya an karar da shi ashe bai wanke fuska ba ko? To a wannan lokacin sai ya wanke fuskan, wama ba'dahu, da abin da yake bayan wanke fuska, sai ya dawo ya sake wanke hannu, ya sake shafan kai, sannan ya sake wanke kafarsa. Mun gane? Wa in tala, amma idan sanda ya zo ya tuna cewa ai akwai wata gaba da bai wanke ba, misali ita fuskar da muke magana ko, sai da lokaci ya ja ta hanyar ko ya bar wajen da yake alwala, ko kuma jikinsa ya bushe, ko kuma al'adance an tambaye shi yaushe kai alwalan nan, zai ce na dan jima da yin alwalan nan. Wa in tala, in lokaci ya ja, fa'alahu wahdahu, to abin da zai yi shine zai zo Ya wanke wannan gaban ita kadai, ba zai sake wanke abin da yake biyo bayan wannan gaban ba, ita kadai zai wanke. Wa a'ada ma salla qablahu, amma duk sallar da yayi da wannan alwalan nan sai ya sake. Me yasa? Sallah ta farilla fa ake magana. Duk sallar da yayi ta farilla da wannan alwalan sai ya sake, sabida alwalan bata cika ba. Ya yi sallah ta wajibi ba tare da tsarki cikakke ba. Kun fahimta ko? Saboda haka sallar bata yi ba. Mun gane? Wa in taraka sunnatan, amma in sunna ce ya bari, yanzu mun san sunnonin alwala ko? Kamar misali yana zuwa fara alwala kawai sai ya tafi wanke mai, ya tafi kurkura baki, bai wanke hannuwansa ilal ku'aini ba ko? Sai bayan ya gama sai ya tuna, a da na zo yin alwalan nan fa ashe ban wanke hannuwa na zuwa wuyan hannu ba, wanda sunna ne yin hakan. To fa'alaha, zai aikata wannan sunnan ita kadai. Wala yu'idu salata, amma ba zai sake sallah ba. Me yasa zai sake yin, zai yi wannan sunnan? Idan har yana nufin yin wata sallah da wannan alwalan, da wannan alwalan. Amma bai nufin sake yin sallah ko bai nufin ɗaukan alƙur'ani da wannan alwalan, to ba sai ya sake yin wannan sunnan ba, zai sake wata alwala ce gaba ɗaya ko? Ko fahimta? Ina fata mun gane. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta da lum'a. Lum'a shine wani waje da mutum bai wanke shi ba, fari, ruwa bai same shi ba. Ghasalaha wahdaha bi niyyatin, to wannan lum'an ita kadai mutum zai zo ya wanke da niyya, zai mata niyya, zai niyyan wanke lum'an nan da bai wanke ta ba, da ruwa bai same ta ba asali. Wa in salla qabla zalika a'ada, in har yayi sallah kafin ya ga wannan lum'an nan, sai bayan yadda yayi sallah sai ga a ashe ga wani waje fa sanda nake alwala ruwa bai same shi ba, to zai sake sallar nan. Ko fahimta ko? Na'am. Idan ya zamto zai wahala a sunna a ko? Idan ya zamo misali yanzu kamar hannu gaba ce ta farilla, yawanci gaban nan na sunna ai duk wanki na farilla yana zuwa ya same su. Mun fahimta ko? Muna maganin cewa ne misali ya zo yana gaba ta farilla, misali wanke kafa. Kaga wanke kafa menene? Wajibi ne. To sai da yake sallah, ashe da yake alwala, ashe ƙasan kafarsa akwai wurin da bai wanke da kyau ba. Sai bayan da ya gama sallah ya zo ya zaman cin tuwon nan da ake cewa zaman cin tuwo ko zaman dai da ake yi din a majalisa a wajen karatu, sai ya ga tafin kafarsa ashe akwai wurin da babu ruwa. To yanzu zai sake wanke wannan wajen, wajen da babu ruwan shi zai zo ya wanke, amma zai niyya. Kun fahimta? Zai niyya. Abin da ake nufi da zai niyya, yanzu da misali zai zo sai kawai ya taka ruwa, ruwa sai ya samu wannan wajen da yake lum'an nan, ba tare da ya yi niyyan cewa ya zo wanke wajen ba ne, wannan bai wadatar da shi ba, dole sai ya yi niyya. Mun gane? Ko ya zo kawai yana fitowa sai ana ruwan sama, sai ruwa ya taɓa wajen, sai a to ai wajen ma ya ɓace, ba zai ce a wajen ya ɓace bari koma kawai, a sai ya je ya wanke da niyya, bi niyyatin, da niyya. Mun gane? Wa man tadhakkara al-madmadata, wanda ya tuna cewa bai kurkure baki ba, wal istinshaq, ya tuna cewa bai ja ruwa a hancinsa ba, ba'da na wa in salla qabla dhalika a'ada, in yayi sallah kafin ya ga wannan lam'an nan, to bayan ya wanke lam'ar bi niyyatin, da niyya, to sai ya sake wannan sallar da yayi da wancan alwalar. Mun gane? To man tadhakkara al-madmada, wanda ya tuna cewa bai kurkure baki ba, wal istinshaq, ko ya tuna cewa bai ja ruwa a hancinsa ba, ba'da an shara'a fil wajhi, amma bai tuna ba sai bayan da ya riga ya fara wanke fuskarsa.
Mun gane? Mutum ne yake alwala, ya wanke hannu, kawai sai ya tafi fuska. Ina cikin wanke fuskar sai ta ashe ban kurkure baki ba, ko kuma ya tuna ashe ban ja ruwa a hanci ba. Mun fahimta ko? Ba'da an shara'a fil wajhi, bayan ya riga ya fara wanke fuska, fala yarji'u ilaihima, to ba zai dawo ya ce bari mu kurkure baki in ja ruwa a hanci ba in ci gaba da fuska, hatta yutimma wudu'ahu, har sai ya cika alwalarsa, ya gama alwalarsa. Dalilin shine ba a barin abu na wajibi a dawo sunna. Kun gani? Kuma muka zo babin sallah za mu gani mutum ne ya manta bai karanta sura ba'da al-fatiha. Kun ga karatun sura bayan fatiha sunna ne ko? To bai tashi tunawa ba sai bayan da ya shiga ruku'u, to ba zai dawo ba, zai ci gaba da sallarsa. Yanzu ita wannan sura ba'da al-fatiha da bai karanta ba zai mata ne sujjada qabli. Kun fahimta? Wato idan mutum yana wani hali na wajibi bai reverse ya dawo hali na sunna. Mun fahimta? Amma mutum ne yana karanta sura ba'da al-fatiha, kun ga sunna ce ko? Sai tuna ban karanta fatiha ba, mai zai yi? Zai dawo baya. Ina fata mun gane. To shine nan aka ce mutumin da bai tuna cewa bai kurkure baki ba ko bai ja ruwa a hancinsa ba har sai da ya fara wanke fuska, to ba zai koma baya ba har sai ya gama alwalarsa, sannan sai ya kurkure baki, sai ya shaƙa ruwa. Mun gane karatu? Ba wahala ko? To muna da lokacin mu shiga musabai. To fada'iluhu, to alwalan nan kuma tana da fadila, mustahabbi. Mustahabbi shine abin da idan mutum ya aikata yana da ƙarin lada, amma in bai aikata ba kuma babu laifi. Mun gane ko? A larabci kuma aka ce fadila shine ƙarin falala. Abu guda biyu ne masu daraja, amma ɗaya yana da ɗoriyar daraja akan ɗaya, kamar doki da jaki. Doki da jaki duka biyun nan ana ɗaukan kaya da su, suna da daraja duka, amma doki ana yaƙi da shi, jaki ba a mai. Ko akwai wanda ya taɓa zuwa yaƙi da jaki? Sai dai ya ɗauki, sai dai ya ila a ɗauki abinci a tafi da shi akan jaki ko? Amma ba wanda zai zo ga yana kan jaki ga maƙiyi a can ya ce bari ya daki jakin ya tafi, sai ya ƙi tafiya yi. To kaga shi doki yana da falalar alkarru wal farru, ana kai farmaki da shi, ana yaƙi da shi. To wannan ita ce ake ce falala. Falala ba ta kasancewa sai abin da mai daraja ne. Mun gane ko? Wa fada'iluhu, mustahabban alwala, at-tasmiyatu, cewa bismi, ambatan sunan Allah. Mun fahimta ko? Shine at-tasmiya. In muka ce albasmala kuma cewa bismillahir rahmanir rahim. At-tasmiya kuma ce bismillah, da sunan Allah. Wasiwaku, da aswaki. Wazaidu ala al-ghaslati al-ula, da abun da ya karu akan wanki na farko, fil wajhi wal yadaini, a fuska da hannuwa, su ne ake wankewa ko? Kafa, a bari mun zo sharhi sai yi magana. Wal buda'atu bi muqaddamir ra'si, da kuma farawa da muqaddam ar-ra's, farkon kai. Wa tartibu sunani, da jerantawa tsakanin sunnoni. Wa qillatul ma'i 'ala al-udwi, da karanta ruwa akan gaba da ake wanke ta. Wa taqdimul yumna 'ala al-yusra, da kuma gabatar da gabar dama akan ta mai ta hagu. Malam ya ce mana at-tasmiyatu mustahabbi ne idan mutum ya zo zai alwala, kafin ya komai sai ya ce bismillah. Mun fahimta ko? Bismillah, wannan mustahabbi ne. Aka ce idan ya bari a farkon alwala, ya manta misali bai ce bismillah ba, to ata biha fi asna'ihi, to ya yi bismillah na a duk sanda ya tuna a cikin alwala. Kun fahimta ko? Mutum ne ya zo yana alwala sai ya manta a farko bai ce bismillah ba, sai yana cikin alwala sai tuna, a ai ban yi at-tasmiyatu ba. To.
To a lokacin da ya tuna a halin alwalar nan, sai ya ce bismillah, sai ya ci gaba da alwalarsa. Mun gane? Amma babu laifi in ya ce bismillah ko ya ce Bismillahir rahmanir rahim, duk wannan ya zo a mazhab. Wasiwaku, yin aswaki, wannan shi ma mustahabbi ne lokacin da mutum zai alwala, mustahabbi ne ya yi aswaki. Malamai suka ce inda a ce ma ya yi alwala kamar yanzu tsakanin sallan magriba da isha, mutum ya yi alwala sai ya zamto bai buƙatar sake alwala, to wannan tazarar da aka samu mustahabbi ne kafin ya sallar isha'i kuma ya sake mai sake aswaki. Kun ga musulunci yana son tsafta, tsafta. Amma wani in ka tsaya kusa da shi a sallah sai ya sa ka ƙosa a gama sallah. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ana son Allah ya ce ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, ku riƙi ƙawarku kowane masallaci. Za ka zo masallaci ka yi ado, ka sa kaya masu kyau, ka sa turare in kana da shi, ka zo ka yi sallah. Kada ya zamto mutumin da yake kusa da kai ka addabe shi, ka addabe shi har ya ƙosa hankalinsa ma. Kun ga abin da ake so a sallah ita ce khushu'i ko? Ya zamto mutumin da yake sallah ya halarto da girman Allah a gabansa. Amma mutumin da ka zo ka addabe shi da wari zai manta da wannan khushu'in fa. Kawai yana ƙoƙari ne dai kawai, yana nan kuma yana jin haushinka a rai. Kaga baka kyauta ba. Saboda haka musulunci yana son tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati, ba don ba na so na matsawa al'umma ta ba, da na musu umurnin cewa duk sanda za su ne sai aswaki. Shine har ake gaya mana in mutum bai samu ma aswakin ba, in ya zo yana alwalan yayi amfani da me, da yatsunsa, ya goge bakinsa, ya goge bakinsa. In akwai wani lemon plus ma ka haɗa ka sha kafin a yi sallar, sai ka kurkure bakinka. Mun fahimta ko? Saboda in ka sha wani abu kuma kafin a yi sallah, shi ma ana so ka me, kurkure bakinka. Aka tambayi Malam Abubakar Gumi ko aka ce to malam, hukuncin wanda bai yi ba? Sai ce to kazami ne, kazami ne wannan fa, wai abu ne ya sha sai bai kurkure bakinsa ba. Malam ya ce kazami ne, ina ga wanda kuma ya zo bakinsa na. Mun fahimta karatun ko? Kuga addinin musulunci addini ne mai tsafta, mai tsafta. Saboda haka a dinga kiyaye wannan. Da muktasar ya ce wa siwakun wa in bi usba'in, ko da da yatsu ne mutum ya yi ya goge bakinsa. Waza'idu ala al-ghaslati al-ula fil wajhi wal yadayn. To duk wanki ba an ce mana ana wanke su so uku uku ba ko? Duk gabar da wanke ta ake, ana wanke ta so nawa? So uku. Ita kafa a cikin muktasar yake cewa an yi saɓani a cikin mazhab, shin ita ma an ƙayyade ta da wannan adadin nan, ko kuma abun da kawai ake so shine a tabbatar an tsaftace ta? Saboda kafa muhalli ne na ƙazanta, da ita kake taka wurare, so ita zai yi wannan wanki so ukun nan ba zai isa har a me, a gusar da abun da ya same ta na me, na datti ba ko? To sai malamai suka ce a ita kafa ba a sharɗanta mata wannan ukun nan ba, abun da ake so ka wanke, ka wanke har sai ta fita ne yes. Kun gane? Shi yasa a nan wajen ya ce fil wajhi wal yadayn, fuska da hannaye, saboda shi ba a ƙayyade kafa da cewa wanke uku ba ne. To fuska, in ka zo wanke fuska, kamar yadda a cikin Ibn Juzai yake cewa wankin farko wanki ɗaya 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 na malamai ne, wanki ɗaya ɗaya a alwala na malamai ne. Saboda kun ga da muka zo muke bayani akan yadda ake wanke fuska, aka ce za a wanke wannan eyelid ɗin nan, nan wajen sai mutum ya wanke shi, wannan alwatara sai mutum ya wanke shi, wannan abun da ya raba tsakanin hancin mutum, labbansa wajen nan sai mutum ya yi inspected ɗinsu, ya wanke su da kyau. Nan inda hana ƙarya yake ce masa ko Sai mutum ya bi shi, ya yi tafakkudin shi, ya wanke shi da kyau. Asarirul jabha, tattaran da yake kan goshin mutum, sai mutum ya biya ne ya wawwanke su. Mutum nawa ne suka san wannan da har zai yi wanki ɗaya, wanki ɗayan nan ya wadatar? Shine sai aka ce to wannan wanki ɗayan nan na malamai ne. In ka san kai baka da ilimin wanke fuska yadda ya kamata, to kar ka yadda ka takaitu da me wanki ɗaya, saboda baka da uzuri a gaban Allah. Ina fata mun gane. To a karatu ana gaya mana ne yanzu cewa azza'idu ala al-ghaslati al-ula, duk abin da ya karu akan wanki na farko, fil wajhi, a fuska ne, wal yadaini, ko hannu, wannan mustahabbi ne da shara'in idza aw'aba bil ula, idan har wanki na farko ya gane, to shine wanki na biyu ya zama mustahabbi da shi da na uku. Ko fahimta ko? Amma idan ya zamto wankin farko bai game ba, to na biyun nan shi ma menene hukuncin shi? Wajibi, wajibi. Idan wanki na biyun shi ma bai game gabar ba, to wanki na uku shi ma mai hukuncin sa? Wajibi. Mun gane? Lokaci ya yi ko mu tsaya nan? To insha Allah sai mu tsaya nan. Ko tambaya ne? Ko mai addu'a? Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya rabb.